Asibiti ya ce ba ruwanta, shi ba ya zuwa asibiti, gidansu su ba su zuwa asibiti sai dai gargajiya. To bakin abin da yaka iya yi, ya ce shi ya mata. Ta ce to ya ba ta dama ta tafi wurin 'yan uwanta su taimaka mata, tunda bai yiwuwa ta zauna ba ta da lafiya. Ya ce to shi. Assalamu alaikum, sunana Aisha.
Ga ki a wannan hukuma ta Human Right, menene makasudin abin da ya kawo ku?
Abin da ya kawo matsalar ƙaunar mu shi ce ta taimaka mana zuwa ga mijinta da ya zalunce ta, kuma tare da yaranta guda biyu, amma guda yana hannu ne, guda kuma yana nan, jariri ne ɗan wata 3. Tun tana tare da shi ba ta da lafiya, tun ma tana da cikin yaron har ta haifi yaron, duk ba ta da lafiya tsaitsaye. In ta ce ta tai asibiti, ya ce ba ruwanta, shi ba ya zuwa asibiti, gidansu su ba su zuwa asibiti sai dai gargajiya. To bakin abin da yaka iya yi, ya ce shi ya mata. Ta ce to ya ba ta dama ta tafi wurin 'yan uwanta su taimaka mata, tunda bai yiwuwa ta zauna ba ta da lafiya. Ya ce to shi ba ruwa ne ba ma taimakawa. Ya ta ce to in bai iya taimaka mata, in bai son ta, ya sawwaƙa mata. Ya ce saki ta kaso, ta ce in shi ya fi sauƙi, tunda ba ni ban hita in nemo lahiya, to bai yiwuwa in zauna da ciwo. Ya ce mata to ga yadda ta kai mana bayani kenan kamin abun ya kawo ta haka, kamin kuma ta zo. Ta ce, ya ce to in sallama ta kaso, shi zai fita, kamin ya dawo ta haɗa kayanta, in ya dawo zai sake ta.
Wane gari take aure ita wannan ƙanwa taku?
Kano taka aure.
Ok. To tun daga lokacin da matsalar ta fara aukuwa, misali, ku kuna da masaniyar matsalar ta fara faruwa ko sai daga baya abin kuka san da shi bayan ciwon ya kai mata matakin da kuke magana?
Muna da masaniya, ana tana bugo waya cewa ga damuwarta, kuma aka wani lokaci ta ce za ta kemis ba ta da kuɗi. Babbar yammu tana tura mata kuɗi ta yi lalurar rashin lahiyarta, tana tare da shi ɗin.
To yanzu da kuka zo wannan hukuma, me kuke buƙata ku samu ko me kuke tsammani daga ita wannan hukuma ta Human Right?
Da muke buƙata taimako da ƙwatar da taimakon da ta yi zuwa ga wanda an ka zalunta ko ma'aurata ko ma dai duk yadda ta kasance, to ta taimaka mana saboda a ƙwato mata haƙƙinta domin Allah.
Muna gode, Allah Ubangiji ya kyauta.
Amin.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani dan Sula Master yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defender Zamfara State, ma'ana shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ƙungiya ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Wannan ƙorafi da yan uwan wannan boy Allah sun ka zo da shi da kuma kalar hoton da sun haka muna na halin da ya take ciki, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana wannan babu tausayi, babu adalci, babu jin tsoron Allah, babu hikima, babu da'a, babu ladabi. Ga harkar aure ko mun san akwai da'a, akwai ladabi, akwai jin tsoron Allah, akwai tausayi, akwai hikima. Duk sadda an ka ce an ɗaura ma namiji aure da mata, all responsibility yana alƙarshen wannan namiji. Dukkan al'amuran sun ka shayi rayuwa na wannan mata na namiji, tun daga ci, sha, sutura, biyan buƙata, wurin kwana, Allah ya ɗora ma ainihin shi miji. Insha Allahu za mu shigo cikin wannan matsala gadan-gadan kamar da mun ka saba shiga cikin matsalar kowa. Za mu yi tattaki yanzu zuwa ƙauyen da wannan matsala take don mu ga halin da wannan ɓoye Allah take ciki, don mu ba ta agaji na gaggawa. Kuma ina so da mai irin wannan hali da mai ƙudurin yi ya sani Allah bai kwana bai angaje. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa ya ayyuhal ladzina amanu wa laha wa adiwar rasula wa ulul amri minkum. Yana cewa ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzona, kuma ku maida al'amarin ku zuwa gare ni. Kuma ya sani Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ittaqillaha haisa ma kuntu, ku ji tsoro na duk inda kun kasance. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, inda Allah ya ke masu imani kawai ya ce ittaqillaha, ku ji tsoron Allah, qulu qawlan sadida, idan za ku yi bayani ku yi bayani na gaskiya. Duka wanda ya ji wannan ko wanda ya kalli wannan ko wanda zai bibiyi wannan ya sa jin tsoron Allah, ya sani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Allah ya kira masu imani ya ce ya ku masu imani, ku kare kawunan ku da iyalanku daga wutar da ke kunan mutane da duwatsu.
Wa iyazu billah. Duniya duci muke sa mu dafa abinci mu yi murhu da shi, amma ranar alkiyama ina? Allah ya yi wuta, ya yi aljanna, duka ya tanada azabobi da ni'imomin da a cikinsu, ba sai mun tai lahira ba. Kuma da auren da duk wani abun da mutum zai yi duniya, akwai ƙaramin littahi ko kuma littahi na 'yan firamare na addini, ba 'yan firamarin boko ba, inda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala yahillu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallah fi. Babu yana halata gare ka kai musulmi, ko da wani iri ne kai, ka aikata kowane irin aiki sai ka san hukunce hukuncen Allah cikinsa. Magana aure na ciki. Idan baka sani ba, sai Allah ya ce wa yas'al ulama, ka tambayi malamai. Malaman nan ba 'yan ashararu ba, ba 'yan bid'a ba. Ya ce wa yaqtadiya lil mutabbi'ina li sunnatina nabina sallallahu alaihi wasallama, masu bin sunnan Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Human Rights jihar Zamfara tana nan kan bakanta, tana nan bakin rai, tana nan ba dare ba rana. Abunda mun ka ɗauka a mutu ko a yi rai bisa ga hakkin ɗan adam, wannan ba matsala ba ce. Abunda muke fata mu dai cikawa mai kyau, mu mutu muna musulmi, mu cika masu imani, mu mutu wajen gwagwarmaya wajen neman hakkin wani, wannan ba matsala ba ce. Yau a ce ɗan human rights na Zamfara na gidan yari, ko yana tsare, ko an kashe shi, ko an ɗaure shi, wannan ba matsala ba ce ga ɗan human rights na jihar Zamfara. Ba mu gudun wannan in dai kan hakkokan al'umma ne. Bisa ga haka ina godiya ga mutanen duniya da na jihar Zamfara da na ƙasa baki ɗaya da kuma ainihin mutanen ƙasashe daban-daban da suke kallon mu, suke bibiyan mu, suka ba mu gudunmuwa hili da ɓoye da na addu'o'i da na support da na biyan mu cewa suna son a mutu ko a rai da su akan mu ko akan matsalar mutane. Allah ya saka musu da alheri, muna gode musu. Kana ga duk mai neman da ƙasashen waje da nan cikin garin Gusau da cikin duniya ga baki ɗaya da Najeriya, ana samun mu a kusa da Government House a cikin jihar Zamfara, a nan cikin garin Gusau, kusa da Jari Bola, titin Sokoto. Muna kallon wata kasuwa da ake ce ma dole, inda ake sai da babura. Number wayar mu masu kallon.